Isra'ila da Hezbollah ta Lebanon sun amince da daina kaiwa juna hare-hare. Kotu ta ɗaure mutumin da ya barazana kashe tsafin shugabannin gwamnatin Jamus Angela Merkel da Olaf Scholz. Kifewar kwale-kwalen 'yanci rana a Libya ta janyo mutuwar mutane 51. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon sun amince da daina kaiwa juna hare-hare a wannan Juma'a biyo bayan yadda rikicinsu ya janyo tsaiko ga rattaba hannu tsakanin Amurka da Iran kan yarjejeniyar dakatar da yaƙi baki ɗaya tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar ta fito daga bakin wani babban jami'in gwamnatin Amurka wanda ya ce yarjejeniyar dakatar da rikicin ta fara aiki ne da ƙarfe 4 na yammacin wannan Juma'a agogon Lebanon, daidai da ƙarfe 1 agogon GMT. Jami'in ya ƙara da cewa Amurka ta fahimci yadda ɓangarorin biyu suka fafata wani ƙazamin yaƙi a wannan rana. Dalilin kenan da ya sanya Amurka da Qatar bisa tallafin Iran suka shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce ƙazamin faɗan ya halaka mutane 47, yayin da Isra'ila ta tabbatar da mutuwar sojojinta huɗu, lamarin da ya ƙara janyo tarnaƙi ga ƙoƙarin shugaban Amurka Donald Trump na cimma sulhu da Iran domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wata kotun Jamus ta yanke wani mutum hukuncin ɗaurin shekaru 3 a kurkuku bayan samun da laifin yin barazanar kisa ga wasu 'yan siyasar ƙasar. Har ma ya zayyano sunayen tsaffin shugabannin gwamnatin wato Angela Merkel da Olaf Scholz cikin waɗanda ya ce zai kashe. Kotun birnin Dusseldorf ce ta yanke wannan hukunci a wannan Juma'a ga mutumin mai shekaru 50 mai suna Martin S. wanda yake da tushen Jamus da Poland, inda ya wallafa kalaman barazana a shafinsa na sada zumunta. Haka zalika daga cikin jawaban da ya wallafa ya buƙaci a bashi tallafin kuɗaɗen kiripto a matsayin tukuicin aikin da ya ƙudura niyyar aikatawa. A yan shekarun nan jami'an tsaron Jamus wato sun tarwatsa rukuni daban-daban na gungun masu ra'ayin riƙau da ke nuna tsananin kyama da ƙiyayya ga hukumar gwamnati da kuma 'yan siyasa. 'Yar jarida nan Bajamushiya da aka tsare a Siriya ta shaƙi iskar 'yanci bayan sakinta da aka yi, kamar yadda ɗan uwanta Antonius Michelman ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Jamus DPA. Eva Maria Michelman ta iso Jamus da yammacin wannan Juma'a bayan tahowa daga Jordan, kuma tana cikin ƙoshin lafiya in ji ɗan uwanta, ko da yake ya ce an tsare ta ne a wani wuri guda ita kaɗai. Ma'aikatar yaɗa labaran Siriya ce wato ta ce an kama Eva Maria Michelman, 'yar asalin birnin Cologne, a ranar 18 ga Janairun da ya gabata a birnin Raqqa lokacin wani samaman da sojojin ƙasar suka kai. To sai dai babu labarin wani ɗan jarida bakurde abokin aikinta ɗan asalin Turkiya mai suna Ahmad Polat da aka kama su tare, wato babu ƙarin bayanin halin da yake ciki, in ji Antonius Michelman. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Mutane 51 ne suka rasa rayukansu sanadiyar kifewar kwale-kwalen da suke ciki a gaɓar ruwan ƙasar Libya a ƙoƙarinsu na tsallakawa Turai. Ƙungiyar agaji ta Abrin Group ta tabbatar da gano gawarwaki 11 inda ke ci gaba da lalaban sauran 40 a ƙarƙashin ruwa bayan afkuwar haɗarin a ranar 12 ga wannan wata na Yuni da muke ciki. Kimanin mutane sama da 800 suka rasa rayukansu a tekun Bahar Maliya daga ranar 1 ga Janairun bana zuwa 16 ga Mayun da ya gabata, in ji hukumar kula da ƙaurar jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya IOM. Ministan sufurin Birtaniya Heidi Alexander ta yi kira ga Firaministan ƙasar Keir Starmer da ya murabus daga aikinsa bayan da magajin garin Greater Manchester Andy Burnham ya lashe zaɓen majalisar dokokin ƙasar. Jaridar Financial Times ta rawaito Heidi Alexander na cewa Starmer ya tsara jadawalin ficewa daga ofishinsa, kasancewar komawar Andy Burnham majalisa ka iya ingiza rikicin shugabanci a jam'iyyarsu ta Labour. To sai dai Prime Minister Keir Starmer ya ƙi ƙasa ƙasa ya ce ba zai ajiye mukaminsa ba, duk da kiraye-kirayen da ake masa na cewa hakan wata mafita ce mai kyau ga jam'iyyarsa ta Labour da kuma Birtaniya baki ɗaya. A gasar cin kofin duniya ta FIFA da ke gudana a ƙasashen Amurka da Canada da kuma Mexico, yanzu haka an shiga wasanni biyu na rukuni a ƙasashen da ke buga. Nan gaba daren nan mai masaukin baki Amurka za ta fafata da Australia, sai wasa tsakanin Scotland da Morocco, Brazil da Haiti, da kuma karawa tsakanin Turkiya da Paraguay. Tuni ɗaya mai masaukin bakin Mexico ta samu tikitin zuwa zagaye na gaba bayan tattara maki 6 inda ta doke Koriya ta Kudu da ci 1-0. Ƙarshen labaran duniya kenan.
An gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW Harkokin yau.
A harkokin namu ne yau za ku ji cewa an gudanar da wani taro a Ghana, ta karɓi bakuncin wani taro kan hanyoyin magance cinikin bayi. Sannan kuma akwai rahoton wasanni da yake yau Juma'a, amma yanzu bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci da nazari kan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Amurka da Iran da ke kuma fuskantar tangarɗa. An dakatar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a wannan Juma'ar bayan afkuwar mummunan fada tsakanin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon, lamarin da jami'ai suka sanya ayar tambaya game da yarjejeniyar da aka fara rattabawa hannu don kawo ƙarshen yaƙin yankin Gabas ta Tsakiyar. Abdullahi Tanko Bala na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Bayan wannan musayar wuta dai, ɓangarorin biyu, Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah, sun amince da tsagaita wuta kamar da wasu jami'ai suka nunar. Biyu daga cikin jami'an da suka sanar da tsagaita wutar sun fito ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da ɗaya jami'in kuma ya kasance jami'in gwamnatin Amurka. An cimma wannan matsayar ce bayan shiga tsakani na Qatar da jami'in Amurka da kuma na Iran. Sai dai kuma jami'an uku ba su da izinin furta wata magana a hukumance. Sun yi wannan ne tare da buƙatar a sake sunayensu. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai ce uffan ba. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila, Brigadier General Effie Defrin, ya ce ba su samu wata sanarwa da ta saba da abin da gwamnatin ta faɗa da farko ba. Yana mai cewa sojojin Isra'ila na aikin kare kansu ne kuma za su ci gaba da yin hakan. A hannu guda dai, jami'an Iran da na Amurka sun soke tafiyar da za su yi zuwa Switzerland. Jami'an Iran sun ce sun ɗage tafiyar da aka tsara zuwa Switzerland har sai an dakatar da faɗan da ake yi a Lebanon kafin ci gaba da dukkan wata tattaunawa. A cewar mutanen da ke da masaniya kan batun, shi ma mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ɗage tafiyarsa zuwa Switzerland. A yau Juma'a, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce ana ci gaba da tattaunawa tsakanin mashawarta kan mataki na gaba na yarjejeniyar ƙarshe. Tun da farko wani babban jami'in gwamnatin Iran Ibrahim Rasai ya ce dama can yana da shakku akan yarjejeniyar fahimtar juna da aka sanya wa hannu tsakanin Amurka da Iran.
آنچه که برای آمریکایی ها هم به اثبات رسیده اینه که
Ya ce ni akan kaina bana da ƙwarin gwiwa akan yarjejeniya da Amurka. Dalili ko shine irin yadda suka riƙa saba alkawari a baya. Yaƙe-yaƙe biyu da muka shiga a shekarar ta gabata dukkaninsu ƙaƙaba mana aka yi, domin sun faru ne yayin da ake tsaka da tattaunawa da Amurka. A saboda haka Tehran muna cikin shirin ko ta kwana, ko da wani yaƙin zai barke. Mun daina yadda da abin da Amurka ke faɗa, za mu yi aiki ne da hankalinmu da kuma tunaninmu. A lokaci guda kuma muna amfani da zaɓin shawarwari na diflomasiyya, kuma akan haka za mu ci gaba da tattaunawa da Amurka.
آمریکایی ها باید مراقب باشند ما رو عصبانی نکنن.
Yarjejeniyar farko ta fahimta da aka sanya hannu dai ta dakatar da faɗa a Iran da yankin tekun Fasha da kuma buɗe mashigin Hormuz. Sai dai tattaunawar da za a yi a gaba za ta kawo ƙarshen rikicin baki ɗaya. A cewar ma'aikatar lafiya ta Lebanon, faɗan da ya barke a jiya tsakanin sojojin Isra'ila da Hezbollah a kudancin Lebanon ya yi sanadiyar mutuwar mutane 21, yayin da Isra'ila kuma ta ce sojojinta huɗu sun rasa rayukansu. Baya dai ga faɗa, ci gaba da mamaye yanki mai yawa na kudancin Lebanon da Isra'ila ta yi na daga cikin batutuwa masu sarƙaƙiya da ake ƙoƙarin warwarewa. Iran ta dage cewa dole ne Isra'ila ta janye, to amma Netanyahu ya ce sojojinsu za su ci gaba da zama a yankin tsaro da suka shata har zuwa lokacin da Isra'ila za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa ta kariyar tsaro.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da wannan rahoton. Dangane da wannan batu, daga nan Bon na tuntuɓi Abdulmajid Musa, lauya kana mai sharhi akan sulhu da shiga tsakani da hulɗar diplomasiya a Ghana, ta wayar tarho, wanda kuma yi mana nazari kan yadda za ta kaya idan har yarjejeni aka Isra'ila ta ci gaba da karya ka'idojin yarjejeniyar nan ko kuma yarjejeniyar ta yi nasara.
In za a zo teburin shawara ko za a zo teburin yarjejeniya, ana zuwa ne da yadda da juna, ko kuwa a'a, akwai alaman cewa akwai wani hakokinmu da muke da shi za mu ajiye gefe, ɓangaren da sun haje nasu, wani kuma su haje nasu. Kusan ce kamar wani ya masa ma wani ne ya zo teburin shawara, ko kuwa a'a, mai shin ya zo ya zo ya saulara ne, ba ya zo ne ya zo a yi shawara da shi ba.
Babban abin da ya kawo tarnaki shine maganar ƙasar Lebanon da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare, kuma an jiyo shugaban Amurka Donald Trump yana wato sukan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da cewa yana ƙoƙarin yin kafar ungulu da wannan sulhun da suka yi, har ma da barazanar cewa Amurka za ta iya yaye wa Isra'ila baya, kuma in ta yaye mata baya ba za ta iya tunkarar Iran ba. Kana ganin wannan wani abu ne da zai iya kawo matsala tsakanin ita Amurkan da babbar aminiyarta Isra'ila?
Eh, zai iya kawowa, amma Ya yi wuya ya fita tsakanin Isra'ila da Amurka. Don su Isra'ila suna cewa in ba don su ba da ba Amurka. Amurka kuma na cewa in ba don su ba da ba Isra'ila. Domin suna ga kamar su a kansu in taimaka Amurka ta zama Amurka. Sai sa dole Amurka kuma ta biya wannan bashi a gunsu. Ko mai suke kar Amurka ta fita bayan su. Matsin lambar da sauran duniya ke yi ma Amurka ya bar yanzu Amurka ta shiga cikin hayyacin, tana so ta gane kamar a yanzu dai gaskiya abin na aski ta kai gaban goshi. Game da batun abin da ke fa na Lebanon ga zai iya bata tsakanin su. To amma ban sani ba sun fita bayan su suka yi wani ababa su fito fili su zarge su. Sai shi ma ya zama kamar ana masa musu lamba an yi so su bar ababen da suke yi ko a.
An jiyo al'ummomin ƙasa da ƙasa da suka yi maraba da yarjejeniyar da aka cimma da tsakanin Isra'ila da Iran na yin matsin lamba ga gwamnatin Isra'ila akan abin da take yi wanda zai iya janyo tarnaƙi ga wannan yarjejeniya da ake fatan za ta kawo zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. A baya wa'annan ƙasashe na daga cikin waɗanda suke marawa Isra'ila baya kusan a duk abubuwan da take yi. Kana ganin lokaci ne yayi da za a iya cewa Isra'ilan ka iya zama saniyar ware kamar yadda Iran ta zama a baya?
Isra'ila ta zama saniyar ware da jimawa. To amma yadda da ke tsakanin su da Amurka da Amurka sai ba su fita bayan su nan shi ya bar Isra'il ke sai kan kafanta tana ababen da take yin ga. Wanda ke kasa suna ainihin mara mai Isra'ila baya, suke taimaka masu da makamai da sauransu. Yanzu su ma sun dawo rakiyansu.
Wasu na ganin cewa daga shugaba Donald Trump na Amurka har ma Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, kowa yana ɗaukar matakin da ya ɗauka ne saboda buƙatu na siyasa a ƙasarsa.
Eh, akwai abin na da alaka da siyasa. Ai Donald Trump shi da kanshi yanzu haka ya rago cewa kamar akwai alaman cewa in aka zo sabon jefa kuri'a election, party shi ba su samu rinjaya domin ababen da suke yin ga. Shi yasa wannan na cikin bayar yanzu haka yana son ya shirya maybe ababa sun dan sake ma party shi, domin haka kamar manyan party da kan sun gaya mai ya ba ta party. Shi ba ka samu nan ba zan yi mata ya kuma ababen da yake yana dangane da siyasa, domin masu ra'ayin rikau da ke cikin garin suna mai mara mai baya hal yanzu. Saboda wannan kuma yake ababen da yake yin ganin shi kuma yana kamar a an ban yi haka ba za a iya ci mini sauka.
A baya Iran ta zama saniyar ware inda duka ƙasashe kusan a ce suka juya mata baya baya ga ɗimbin takunkumin da ta sha fama da su. Kana ganin idan aka samu daidaito, Iran ɗin ka iya dawowa wata wacce al'ummomin ƙasa da ƙasa ke ɗasawa da ita saɓanin baya?
A yanzu haka akwai alaman cewa ainihin ƙasashe da ke kusa da Iran da ainihin Gulf na kusan ce sun ce abin ga cinikayya da sauransu da Iran. Sannan takunkumin da aka jibiya ma Iran za ta daga wannan takunkumin. Sannan Iran kuma inda ta kai yanzu haka ta yi gwaji muka gani cewa kama ita ma Ne ƙarfin makamanta, kuma an yi ciniki da ta garuka da yawa sun nemi taimako wurin su a harkar technology da sauransu.
Wato ƙarfin makamanta.
Sannan wanda dama ba su hulɗa da su hulɗa da su, don akwai wanda ba su da hulɗa da su saboda tsoron America. Ina ga kamar gaba dai gaba dai Iran za ta zuwa.
Abdulmajid Musa, lauya kana mai sharhi a kan sulhu da shiga tsakani da hulɗar diplomasiya a Ghana, a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho dangane da yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da Iran da ke fuskantar barazana sakamakon har-haren Isra'ila a Lebanon. Da kuma haka ne muke kammala jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Madalla, wata tawaga ta masu zuba jari kan harkokin ma'adinai da makamashi daga Amurka ta kai ziyara Jamhuriyar Nijar da nufin inganta hulɗar zuba jarin a tsakanin ƙasashen biyu. Wakilinmu na Yamai, fadar gwamnatin Jamhuriyar ta Nijar, Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ziyara ta babban daraktan kamfanin KND na ƙasar Amurka, Mr. Andy Kushma, ta wakana ne bayan da a can ƙasar ta Amurka aka samu ganawa da jakadiyar ƙasar ta Nijar da ke ƙasar Amurka, wadda ta gamsar da su kan irin roman da za a iya samu idan har aka kulla hulɗa ta gaskiya tsakanin wannan babban kamfani na ƙasar ta Amurka da ƙasar Nijar a fannin ma'adinai. Kuma ganawarsu da ministan kula da albarkatun ma'adinai na ƙasar ta Nijar, Kwamishina Kanar Abarshi Usman, Amurkawan sun nuna farin cikinsu kan ganawar da suka yi. Don dai ƙungiyoyin fararen hula masu sa ido na ganin albarkatun ma'adanai na ƙasar ta Nijar sun amfani ƙasa da 'yan ƙasa. Ta bakin Aisami Ciroma, hulɗar dai abin yabawa ce domin Nijar na cikin sabuwar tafiya da kuma sabon dokoki na hulɗa.
Daman matsalar akasari wani bi daga gare mu ne kenan, ko da kamfanuka suna zuwa, mu ne ya kamata mu yi yanda hulɗa za ta amfanin jama'a, ƙasa ta samu alkhairi da yawa, ba a ce ba kawai wasu 'yan tsirarrun mutane ne waɗanda suke ci amfanin abin a cikin wannan fanni na ma'adanai. Ko kuma a yanzu ga sabuwar tahiya wadda ake ciki, wadda ake ce refondation, akwai wasu sharuɗoɗi da aka gindaya. Mutum ko daga ina yake, idan dai zai biyayya ga wannan sharuɗoɗi wanda muka gindaya na ƙasanmu, kenan mu za mu hulɗa da shi.
Kamar da yadda hukumomi da sauran masana ke faɗi, ƙarƙashin ƙasar Nijar dai na kumshe ne da albarkatu na ma'adanai masu tarin yawa, kama daga ƙarfen uranium, man fetur da iskar gas, zinariya, gawai, tagulla da dai sauransu. Sai dai ƙungiyar nan ta MTJB RNS Zauren Gaskiya mai fafutukar ganin ma'adanai na ƙasar ta Nijar ya amfani 'yan ƙasa, ta bakin shugabanta Inusa Dodo Hambali, na ganin cewa hulɗa dai da ƙasashe irin su Amurka sai fa an yi taka tsantsan a cikinta.
An ce an samu sabo abokan hulɗa wanda in ka tsaya ka diba ba su da jituwa da Amurkawa kuku da Turawa gaba ɗaya. Yanzu sabon abokan hulɗa ana nan ana haraka da su. An ɗauko wa'ancan da wanda ba su jituwa da su, an ba su hanya su ma su shigo ai da su. Kaga abun akwai ɗan ruɗan jiki.
A fuskar masu adawa da gwamnatin ta mulkin soja ta ƙasar ta Nijar, musamman ma na ƙungiyar nan ta farar hula ta Jeven Sank da Tahiru Garka ke magana da yawunta, na ganin cewa ya zama na tilas Nijar ta koma hulɗa da ƙasashe har ma waɗanda ta kori kamfanoninsu idan har za a iya hulɗa ta gana ka ganawa.
Mun sha gayi da nanatawa cewa da dole ne a yi nazari mai zurfi tare da fahimtar abin da ya dace da muradun ƙasa. Ci gaban ƙasa yana buƙatar hikima da kuma haɗin gwiwa mai amfanin kowa.
Ana iya cewa dai batun haɗin gwiwar tattalin arziki na ɗaukar sabon salo a jamhuriyar ta Nijar, inda yanzu ƙasar ke ƙara jan hankalin masu zuba jari, musamman ma a wannan fanni na albarkatun mu'adanai da makamashi, kamar yadda bayan wannan tawaga ta Amurka a wannan mako kuma aka samu tawagogi kamar na ƙasashen Algeria da kuma Turkiyya, dukkaninsu kan wannan batu da suka shafi mu'adanai zuwa makamashi na mai da iskar gas. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a ƙasar Ghana ta karɓi bakuncin wani taro na yini 3 wanda ƙasashen Afirka da na yankin Caribbean suka halarta kan hanyoyin magance cinikin bayi. Wakiliyar mu ta Accra, fadar gwamnatin ƙasar ta Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, na ɗauke da rahoton.
Taron na yini 3 mai karewa a yau ya samu halarcin shugabannin ƙasashen Liberia da Namibia, Sao Tome da Principe da Prime Minister Barbados da mataimakin Prime Minister Equatorial Guinea da wakilan ƙasashe sama da 80 har da Caribbean da saura. Babban makasudin taron dai shine a bisa burin gina kwakwarar tsarin haɗin kai na ƙasa da ƙasa don daidaita adalci da haɗa kan shugabannin siyasa, masu tsara manufofi, masana ilimi da masu ba da shawarwari don yin nazarin lalubo hanyoyin magance tasirin cinikin bayi da Afirka ta fuskanci a tarihance da kuma a zamanance. Shugabar Namibia Netumbo Nandi Ndaitwah a cikin bayananta ta ce,
We must remember an important lesson.
Dole ne mu tuna da wani muhimmin darasi daga tarihi. Gagaruman nasarorin da aka samu a kan ƙasashen Afirka sun samu ne lokacin da muka yarda da rabuwar da aka yi mana. Haƙƙinmu ba shine yin turjiya kan wannan tsohon yanayin ba, asali ma shine ƙarfafa haɗa hankula, ko da kuwa ƙasashenmu daban, yarukanmu daban, amma kyan gobenmu yana dogaro ne ga tsayuwa da manufa ɗaya don cimma buri ɗaya.
Depends on our ability to stand together around a common purpose.
A nasa ɓangare, Wole Soyinka, shahararren marubuci daga Najeriya mai lambar yabo ta Nobel, ya yi kira ne yana mai cewa,
And I want to stress that any means
Ina kuma mai ƙara jaddada cewa duk wata hanya da za ta ba mu damar murmurewa tare da sake farfado da kwakwalwarmu, ko da ma a ce a wani yanayi na tuna baya, yana da muhimmanci ga ci gaban waɗanda har wa yau suka kasa murmurewa daga raunin da tarihi ta ji musu. Mu miƙi hanya a hikimance kuma aikatance domin haɓaka abubuwan tunawa da ke akwai, kuma daga yanzu mu yi hoɓɓasan wucewa gaba da wasan kwaikwayo kawai, tattaunawa ko muhawara da ma a fannin tattalin arziki na maido da daidaito tsakaninmu da su.
Of an egalitarian relationship between us and them.
Shugaban Ghana John Dramani Mahama mai masaukin baki ya ce wajibi ne a barwa al'ummar gobe yadda shagabannin yau suka kwatanta amshi a lokacin kira a dangane da wannan batu, inda yake cewa,
Honestly, whether we have the determination to transform remembrance.
Muna da ƙudurin canza abin tunawa zuwa alhakin da ke ɗore a kanmu da kuma canza alhakin zuwa aiki da cikawa. Al'ummai masu zuwa za su yi mana hukunci ba da ƙudurorin da muka zartar ba, amma ta hanyar ci gaban da muka samu. Don haka mu bari su ce a Accra mun zaɓi gaskiya akan ƙaryatawa, su ce a Accra mun zaɓi haɗin gwiwa ne akan rashin ko in kula, su ce a Accra mun zaɓi adalci ne akan jinkirtawa, kuma su ce lokacin da tarihi ya yi kira ga tsararrakinmu da su yi aiki, mun tashi ne tsaye muka amsa da jarumta.
Upon our generation to act, we stood up and we answered with courage.
Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Accra, Ghana.
Gwamnatin jihar Edo.